Ya taba daidai ne. Idan mutum zai yi sujada, wai me ya kamata ya taba? Ma'ana ya kamata da ƙawahuwan shi ya kamata ya tai ko da gwiwoyin shi, duk wanda ya ɗaya ne.
Yanzu in mutum zai tasowa da wani zai fara tasowa?
Zai yadda ya taso, haka ma wurin tasowa daidai da ka taso daidai ne insha Allah. Na'am.
Yace malam, ya halitta?
Ya halitta. Ya halitta tsawaita addu'a cikin sujada. Na'am. In dai kana sallah kai kadai, ba ma muna biyar ka ba, kai kadai ne kake sallah, to ya halitta ka tsawaita sujada. Ko kuma liman ma ya halitta, amma kai ya tsawaita tsawaita da za ta sa mutane cikin damuwa. Na'am.
Yace malam, akwai mutanen da an ka wakilta wajen sai da abinci da rahusa na gwamnati. Kuma daga cikin su aikatari akwai wanda yana irin wannan sana'a. Yace ya halitta kuma zan kisa a wajen su?
Wa cikin mutanen da gwamnati ta wakilta mu sai da abinci mai rahusa, akwai mutanen da kuma sana'a su ce kuma an wakilta su saida. Ko ya halitta a sai gare su? Ya halitta mana. Ba sa su aka yi ba. Gwamnati ta sa su. Wakilai ne na gwamnati, saboda haka in ka sayi gare su kamar ka sayi ga gwamnati ne. Na'am.
Yace ya ne sha'anin wai abin ga cin bashi na Airtel, Moov ko da sauransu kamfanin
Waya ne sha'anin cin bashi Airtel da mu kamfanin nuka ne na bai da kyau. Sai in ya zama larura ba yadda za ka yi, sai in kana wani wuri inda ba yadda za ka yi, sai dai ka ci bashi, kuma kana buƙatar kira. Kana cikin wani yanayi, in ba kiran kai ba sai ka shiga cikin damuwa, to sai ka cika abin nan saboda larura. Amma haka dai kawai kana cikin gari kuma ka iya hitawa ka je ka sayi wanda ba bashi a ciki, kuɗinka za ka ba da daidai shagalinka. Yawwa. In dai wannan ne kana cikin gari to bai kamata ba, amma in kana inda ba yadda za ka yi dole sai cin bashin, to ya halitta saboda larura. Na'am.
Malam ya ce mutum da ya noma rani.
Mutumin da ya noman rani na alkama ya samu a tiya 300 ko kimanin tiya 300, akwai zakka ciki. Sai dai ta zakka ta kayan ka abin nan ta fadama ta sha bamban da zakka ta Jigawa. Jigawa ushiri kake badawa, ɗaya cikin 10 na abin da ka samu. Amma idan ya zamanto abin nan fadama ce, saboda kai ke ba da ruwan, Jigawa kuma Allah ne yake shayar da nan, kuma kai ke shawowa kana badawa, to sai ka ba da nisful ushri. Yawwa. 10 ɗin in ka raba ka ɗauko guda kuma sai ka kasa huɗu, sai ka ba da ɗaya ciki. Amma in ta kai a kimanin a hidda mata zakka fa. Na'am. To abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gyara.
Akwai wanda ya kawo gudunmawa.
Akwai wani bawa Allah ga yana ya kawo tabarmi guda huɗu ne na ga ko guda uku manya, guda 10 ne. To Allah ya saka mashi da alheri. Allah ya ba shi lada, Allah ya sa mai cikin sikelin kyawun ayyukan shi. Allah ya ba ya gidan aljanna.
Akwai kuma wanda muna karatu da shi nan wurin ya yi bai da lahiya, yanzu ya kai cikin wata 2.
To akwai wani shi ma da ake karatu da shi bai da lafiya kusan wata 2, ana bara addu'a gare shi, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗin shi. Allah ya sa kafara ne a gare shi. Allah ka gaggauta mai samun lafiya. Albarkacin wannan ibada da muke ta azumin watan Ramadan, ya Allah. Allah ka ba shi lafiya. Duk marasa lafiyar musulmi Allah ka ba su lafiya. Marigaya Allah ka ji kansu da gafara da rahma. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allah ka samu kare da duniya lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.